Fara koya ma Ali Nuhu ne a fim ɗin Miras, that's Alma Production, 2001, da shi da Balaraba Marigayiya. Sai Adam A. Zango, shi kuma na koyar da shi a wani fim ɗinsa da ya fara producing. Na daɗe a masana'antar Kannywood, na kai wasan shekaru barkate. Amma kuma Allah bai yi zan samu ɗaukaka a wannan lokacin ba. A hankali a hankali na ci gaba da gumurzu, ana tattaɓa da ni, a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan. So bayan wasu shekaru haka na samu dai na ɗan relieving kaina daga harkar masana'antar, na ce bari in zo in nemi aikin gwamnati. So na ci gaba da neman aikin gwamnati bayan na ɗan gama diploma na a mass communication, that's a University of Jos. So sai na decided bari in je in ɗan nema aiki, in ya so sai in samu ko in service ne in ci gaba da karatu na. To a wannan process ɗin na ci gaba da yi, na kai wurin shekara 7 ina neman aiki ba tare da na samu aikin gwamnatin ba. Sai na zo na fara tunani, tunda ina da baiwa kuma na daɗe ina neman wannan aikin, Allah kuma bai sa na samu aikin nan ba. Me yasa ba zan koma ma tsohon aikina da na san na iya kuma har gobe ana nema na a kansa ba? Wataƙila abinci na na wurin, kamar yadda iyayena suke yawan faɗa min, suna nuna min cewa idan ka ga ka yi ta neman abu baka samu ba, wataƙila ba hanyar cin abincinka ba ne a wannan, ko kuma ba right time ɗin ba ne. So ka je ma wani abu daban, Allah sai ya sa wataƙila idan abincinka na wannan wurin sai ka ga Allah ya ma buɗe a wannan abin nan ɗin. Mutum na farko shine late Ahmad S. Nuhu, amma ba shi na fara koya ma rawa ba. Na fara koya ma Ali Nuhu ne a fim ɗin Miras, that's Alma Production, 2001, da shi da Balaraba Marigayiya. Wani waƙar Miras na galalan galalan mu cashe landiya na na yi landiya na yi. Sai Adam A. Zango, shi kuma na koyar da shi a wani fim ɗinsa da ya fara producing. So Sani Danja kuma, shi kuma a hey walale walale walale. Kowa dai da wanda na ɗan tattaɓa ma abin da kaga ya faru da mutum, haka Allah ya tsara masa. Na farko dai ina daga cikin first jarumai na Daɗin Kowa. Da aka zo Daɗin Kowa Sabon Salo, sai labarin ya canza. So aka ce idan kiɗi ya canza, dole rawa ma ya canza. So sai aka ɗan canza akalan rubutun, sai ya zamanto an involving ɗin sababbin actors da actresses, sai ya zamanto an samu sababbin major characters da minor, wanda mu sai muka koma muka zama kamar special appearance, tunda mu ne kamar face of Daɗin Kowa. So da aka zo Wasa Farin Girki, saboda daga da aka an jima ana Daɗin Kowa Sabon Salo kafin na dawo. Da na dawo kusa da ƙarshe kuma sai na ƙara tafiya. Yanayin yadda rubutun ya zo kenan. So da aka zo Wasa Farin Girki kuma, daga episode 1 har episode wurin 40 something bana cikin labarin. Sai da aka zo 40 something zuwa 50 ne nake ga, sai labari na ya fara dawowa daga kiran waya da dai sauransu, har ya zamanto yanzu na ƙara dawowa fully ana featuring ɗina. So yanayin labari daman mai dogon zango ya gaji irin wannan.